Na'am.
Wato kan masu mulki zan dira ga baki ɗayansu. Wato kada su ƙara bari masu ƙarya suna su riƙa masu barazana.
Na'am.
Farko shine duk abin da suka san daidai ne zai taimaki ƙasa, su riƙa kallon ƙasa da al'umma kawai, menene ya dace a yi ƙasanmu ta ci gaba.
Gaskiya ne.
Kar su damu da cece kucensu da zuwa masallaci da za su riƙa yi suna kafa mumbari suna masa zage-zage, suna cewa ba za su zaɓe su ba. Wallahi la'azimi ba wannan abin ƙarya suke, ba su da wannan capacity ɗin.
Babu.
Da haka a kowane lokaci a riƙa diban menene zai taimaki al'umma. Hatta kwasan yara da ake zuwa a ce wai an ba su slot na yaran da za su ɗiba su kai su ƙasashen Larabawa su je su koyo waɗannan aƙidun a maido mana su su zama mana guba. Wallahi sai gwamnati ta sa ido kan wannan abun. Duk wani karatun da za a riƙa yowa wanda babu sana'a cikin shi, wallahi banda ta'addanci ba abin da zai haddasa, domin Annabi Muhammad shi ya kawo Qur'ani kuma yana da sana'a.
Ƙwarai ku.
Shi wa koyi da Annabi ne. Da ka sake kana yin karatun addini baka sana'a, kai wa baka koyi da Annabi. Kuma ka ce kai sunanka Ahlus Sunna, wai ma'ana Ahlus Sunna shine koyi da Annabi. To ai Annabi shi wanda sana'a shi.
Ƙwarai ku.
Ayat Qur'ani ta gaya mana: wa qalu ma li hadha rasuli ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Wannan wani irin manzo ne, yana cin abinci kuma yana zuwa kasuwa? Sai Allah ce ba wannan manzon ba kadai, ni duk manzanni na haka suke.
Ƙwarai ku. Ma
Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Allah ce dukkan manzanni na suna cin abinci kuma suna zuwa kasuwa. To gwamnati, sai kin cire tsoron waɗannan malaman da shakkunsu, ki tafi straight kawai. Duk abin da kika san zai amfani al'umma ki yi shi, wallahi ba su iya miki komi. Saboda haka duk wani ustazu da ya zo gehen unguwa ya kawai islamiyya, ina masana'anta ba. Shi yasa kaga Masussuka International Schools sai da muka tsara ta tare da a yi karatun boko sannan a yi sana'a. Yana daga cikin sharuɗanta, sai mun koya maka sana'a a wannan makarantar, sannan kuma mu koya maka ilimin boko, sannan ka san ilimin addini don ya zama ka miƙe da ƙafafuwanka. Dalilin da yasa kaga duk wanda aka fidda waje yanzu, kaga duk ƙasashen Larabawa waɗannan da suke tafiya, musamman waɗanda suke tafiya Saudi suna yau karatuttuka, ba a koya masa ilimin injiniyarin na gaya ma, ko wani ilimi na likitanci, ko wani chemistry, ba a koya musu komi sai aƙida zalla. To sun dawo ba su da sana'a, kuma gashi sun dawo da takarda an ce sun gama karatu, kuma ba makarantar da za su je a ɗauke su aiki saboda ba su yi ilimi mai amfani ba. Iya wannan baka aƙida aka koya musu. Saboda haka duniya ba su tuno komi sai masallaci, shine shagon su. Za su zo unguwa su nemi wani ɗan ƙaramin masallaci su tsaya wurin su buɗe shi su ci gaba da bayanai, suna surutai ana cewa daga Madina ya dawo. Ya kama wulakanci, yana tozalta mutane, yana zage-zage, yana cin mutuncin masu mutunci. To ya ci gaba da neman suna kenan. Ana nan yara su riƙa taruwa gaban shi, yana larabci, yana maganganu, saboda an ce ai Madina ya karatu. Duk malaman da ke wannan yanki ya ce jahilai ne.
Ƙwarai ku.
Mi zai sa ya kirkiri masallaci? Saboda ai shine shagon shi, tunda bai da sana'a, tunda ba za a ɗauke shi ya je ya koyar da boko ba, ai bai yo shi ba. Ba za a ɗauke shi likita ba saboda bai karanta ba. Ba za a ɗauke shi injiniya ba saboda bai karanta ba. Karatu ya na aƙida zalla kuma bai da sana'a. Saboda haka da jama'a sun ci gaba da taruwa wurin shi ana ba shi fi sabilillahi, a nan zai ci gaba da aure, sai ya tara mata huɗu, 'ya'ya 40. Saboda haka abun da ya rage sai bala'i na duniya. Duk wata masifar da za ta ce wannan abun ba kyau, wallahi tallahi zai ce jinin ka ma ya halatta. Kai, ni ina ma malaman ƙungiyar nan ma uzuri da suke kafurta ni. Shi wai in ba ku kafirta masu suka ba da ya ce ya hana maula, wa za ku kafirta duniya?
Haka ne.